Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga 'yan siyasar Nijar, musamman ma da yawa daga cikin magoya bayan jam'iyyarmu ta PNDS Tarayya, waɗanda suka yi hannun riga da ƙa'idodi da kuma aƙidodin ita wannan jam'iyya tamu mai dubun albarka, wacce yake jam'iyya ce da aka kafa a kan tafarkin demokaradiyya da gurguzu domin ci gaban ƙasarmu ta Nijar. Musamman ma ta mai da hankalinta sosai-sosai a kan aƙidodi na kama hannun juna, ba bambamci, ba wariya, ba ƙabilanci, ba son kai. Jam'iyya ce wacce a tarihin rayuwarta ta mai da hankalinta kacokam wajen yaƙi da handama da babakere gami da nepotism. Amma me ake gani yana faruwa tsawon watanni 32 da aiwatar da juyin mulki cikin ƙasarmu ta Nijar? Wasu daga cikin magoya bayan ita wannan jam'iyyar siyasa sun yi abin ga da ake ce ma tururuwa in ta lalace sun je ta zama. Sun hito sun taɓa, sun ce a ba da goyon baya ga mutumin da ya murɗa wuyan demokaradiyya, ya walaƙanta ya kuma tozarta hukumomin jamhuriya da shi da ganin shi. Daga nan muryoyi suka yi ta tashi cewa ba banza ba ƙuda walki. Wasu masu kaifin tunani da basira suka ce akwai yadda aka yi aka kwana a ragaya. Ƙaƙa za a yi mutanen da suka rayu wajen gina da kuma bunƙasa tafarkin demokaradiyya gami da doka da oda cikin ƙasarmu ta Nijar, wasu daga cikinsu za a zauwa a ce jam'iyyar su ce aka yi mai juyin mulki, kuma su hito su ce a ba da goyon baya. Daga nan muhawara ta muske, ta ci ba ta ci ba. Har aka fara zancen akwai hannun tsohon shugaban ƙasarmu ta Nijar Isuhu Muhammadu dumu-dumu wajen aiwatar da wannan sha'ani. Aka hito ana cewa a'a, shi ba ya da hannu ciki, kaza ma sasure da dai sauransu. Ana jiran ya hito ya yi tur da Allah waddai da wannan yunƙuri na juyin mulki. Amma sai aka ji shiru tamkar an tura bawa garinsu. Marmakin ma Isuhu Muhammadu ya nisanta kanshi da waɗanga sojoji, sai ma aka gane shi dumu-dumu tare da su. Duk wani mai hankali gami da tunani ya ja jinin jikin shi ta hanyar ci gaba da azama kanshi ayoyin tambaya. Anya Isuhun ga wanda aka sani ne ko kuma a'a abu ne ga ɗan adam ya riga ya sauya? Sai aka ga wasu magoya bayan shi Isuhu Muhammadun sun fara hitawa ga hili ƙarara suna ɓacin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da masu bashi goyon baya, waɗanda suka ce sun ji sun gani, ba su yarda da duk wani yunƙuri na neman mai da hannun agogo baya cikin ƙasar mu ta Nijar. To daga nan ne fa mutane suka lura cewa da walakin goro cikin miya. In dai taƙaice zance, a kwana a tashi magoya bayan Isuhu Muhammadu suka fara caccaka da zagi da ƙazafi da tozarci da walaƙanci zuwa ga zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum. Isuhu Muhammadu bai taka musu birki ba, bai ce musu komi ba. Na san wasu za su yi kansu ayar tambayar cewa a'a, ai su ma magoya bayan Bazoum suna mai da martani. To Bazoum a matsayin shi na jagoransu yana ina? Bai da bakin magana, bai san miyar da ake sha ba sakamakon walakancin da aka yi mai da cin zarafi da tozarta hakki da mutuncin ɗan adam da Cani ya aikata ta hanyar shi Isuhu Muhammadin, saboda komi ya hito ga hili ƙarara.
Domin na shiga ba ɗauka ba, ba ta hidda ɓarawo. Kai dai yanzu dai sai da aka kai matsayin da ƙungiyar gamayyar ƙasashen Tarayyar Turai ta hanyar majalisar dokokinta suka buƙaci a saki zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, ta hanyar ƙara ƙuri'a da gagarumin rinjaye akan wata buƙata da wasu daga cikin 'yan majalisar suka shigar da ake kira da suna resolution. To nan fa aka tada kayya kayya, a faɗi banza a faɗi wohi. Su daman waɗanda suka maida wannan al'amari tamkar cin kasuwa, saboda sun ɗauki Cani hoti ho, to fa harka ta tashi gare su. To nan ne su ma waɗanga magoya bayan jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya aka ga bayyanar wasu daga cikinsu, tsofaffi da 'yan yara, mazaje da mataye. Wasu ma sun shiga sahun waɗanda ke ga zanga-zanga ba su yarda a saki zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Dama mun ce a jiri zuwa rahi, wata rana tulu kwashewa shi kai. Yanzu dai ta bayyana ga hili, Isuhu Muhammadu da masu bashi goyon baya suna da hannuwa dumu-dumu a wannan sha'ani, domin an ga mayya-mayya gasam-gasam sun hito suna ta kunhon baki, ana mana shiga shara ba shanu. Shi ko ba shiga shara ba shanu ba ne, a'a, Bazoum ne abba su son a saki, saboda ba su son a gane menene gaskiyar abin da ya faru. Ga nasu tunani, an aka saki Bazoum, ɗumi za shi ko ramuwar gayya za yi ko za ya ɗauka wani mataki. To wanda bai sani bai sani. Bazoum in bai taimaka ƙasar mu ta ci gaba ba, to babu yadda za a yi ya ba da goyon baya wajen maida ta baya, saɓanin yadda ku kuka yi kuka ci amanar shi. Saboda Bazoum mutum ne mai hankali gami da tunani da kuma hangen nesa. Dukkan badakalolin da wasu daga cikin magoya bayan jam'iyyar mu ta PNDS Tarayya ta yi da karyawa inda ba gaba suka yi, Bazoum ya ce ya isa haka nan, a jayo da baya, a taka birki, a sa Nijar gaba, abinda bai yi ma da yawa daga cikinsu daɗi ba. Dalilin su kenan na neman sarabu da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. In ba shi ba, ai duk wani mai hankali gami da tunani ya gane cewa ja ya faɗo ja ya ɗoke ne. Har yanzu dai jam'iyyar PNDS Tarayya ce aka yi ma kwaskwarima, aka yi mata wani sabon fasali, amma ban da Bazoum. Saboda ku diba ku gani yadda Isuhu Muhammadu da magoya bayan su suke ci gaba da cin karensu ba babbaka. Ko da yake wanda Allah ke yi ma faɗa baya faɗa. A kwana a tashi sai da aka kawo matakin da yanzu maiya ta da canye ɗiyan makwabta, ta koma da ɗaiɗai da ɗaiɗaya tana canye ɗiyan cikinta. Domin bisa ga dukkan alamu ha biri ya yi zufa, gashi ne ya hana a gane. Domin da dama daga cikin waɗanda suka taɓa a sahun magoya bayan jam'iyyar mu ta PNDS Tarayya yanzu fa suna cikin mawuyacin hali, hali irin na ha'ula'i. Kamo daga 'yan kasuwarsu waɗanda suka yi ta ikirarin cewa ku dai ku kwantar da hankalinku, ai Bazoum ne mun ƙare da shi, sai wani ba shi ba. To da dama daga cikinsu yanzu sai dai su yawo cikin bafet cikin Yamai, kumiya ta lallaɓa fuskokinsu. Kwangilar da suke takama a basu ita, ba a basu ita, komi ya jagalgale. Babu abin da ke hita cikin bakinsu sai zagin makusantansu. Domin shi munahici dodo ne. Sun yi abin, sun yi tamaha za su ci nasara, sai kuma kogo ya juye da mujiya. Saboda da dama daga cikinsu Bazoum ce musu yayi a komo bisa hanyar gaskiya da riƙon amana, dukiyar ƙasa ta ƙasa ce. Shi ne abba ya da yawa daga cikinsu daɗi ba. To yau ina gari ya waye? Ku waɗanda kuka taɓa kuka ce a goyi bayan Cani, yau ana ba ku kwangila? Ku waɗanda kuka yi kalkil Iso Muhammadu ya kama kuɗinsa kusa, aka ce a'a, wane yanzu kama laddayanka ne, a yi a kama a yi transition réussie, abin nan din gida ce, an aka yi aka komo siyasa, wani kai za a ba iko.
To ba wanan ba, ba wancan ba, shi kan kanshi Isuhun Muhammadin yanzu cikin wace ake. Tchiani fa ya hito ya yi ɗimi. Ya kwatanta muku ku 'yan transition réussie cewa fa yanzu abin yake ciwo ya ga dare. Domin riƙon ƙwaryar ma transition kin ma in akwai ta, ta riga ta ƙare ga tunanin shi na waɗan mutanen tukunas. Saboda ta fara a cewar shi daga ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, ta zo ƙarshe ranar 26 ga watan Maris kin shekara ta 2025. Saboda ya tara mutane 700 sun ci amanar ƙasa, ya ba su miliyan 600, aka shige cikin ɗakin Mahatma Gandhi suka taɓa mai, suka ce sun zaɓe shi, suka ƙara mai girman galoli, suka ce mai ta yi shekara 5 modulable. To shi fa Tchiani bisa wannan yake. Kenan vous n'êtes pas sur la même longueur d'onde, in ji 'yan boko. Ku kuna zancen transition réussie, Tchiani yana zancen 2029, saboda shi ga nashi tunani an riga ya an zaɓe shi. Ko da ke har yanzu Zoman Lady ya kasa rantsewa da Alkur'ani mai tsarki, saboda shi da kanshi ya san babu gaskiya cikin lamarin shi. To zuwa gare ku magoya bayan jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya, waɗanda suka ci amanar kansu da kansu, suka ci amanar mutanen da suka ba su goyon baya, suka ci amanar ƙasarsu ta Jamhuriyar Nijar wadda ta musu wando ta musu riga. Yau ina ake? Da yawa daga cikinku sun zama hayalla, sun zama abin tausayi, sun koma suna roƙo. Wasu daga cikin ku waɗanda suke bugun gaba suna tunƙaho, suna cika suna bacewa. Yau tamkar ma Allah bai yi su ba sam sam sam. Kariyan ma da wasu daga cikin ku suke ba shi Isuhu Muhammadin, sai dai su yi ta hanyar faux profil, ba su iya hitawa gaba da gaba kamar yadda mu masu goyon bayan a tsaye da gaskiya da shari'a cikin ƙasar mu ta Nijar ƙarƙashin tafarkin doka da oda, shine demokaradiyya, muke hitawa mu ce a'a, an aikata ba daidai ba, ƙasa muke karewa. Kuma masu cewa a'a, muna ga goyon bayan Bazoum, dole mu goyi bayan Bazoum saboda shine zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Kuma mu mu ce a yi ma shari'a karan tsaye ba, duk da an aikata wannan karan aiki, muka ce a tsaye da gaskiya da shari'a, a tai gaban doka, mai laifi laifin shi ya ci shi. Kuma abin nan da kuke gudu sai ya same ku. A yi yaƙi da cin hanci da handama da babakere gami da nepotism sai ta tabbata. Da yawa daga cikin ku sun riga sun yi asara. Da jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya tana bisa tafarkin demokaradiyya da gurguzu. Sannan a hankali kuka yi ta yi ma al'amara kwaskwarima, kuna ganin ya kamata ku ci amanar wasu daga cikin masu baku goyon baya waɗanda tun suna cikin ƙurce su suka yi ta gwagwarmaya har aka zo saman kujerar mulki. Kuna ture su, yau ku yi declaration ku ce kun hidda wanga, gobe ku yi declaration ku ce kun kori wanga. Mutane masu gaskiya da amana kuka yi ta musu walaƙanci. A'a, wai don ku share ma ɗiyan cikinku gami da matayenku, ku share musu fage domin su gaje ku. Kenan abin an maida shi tamkar sarautar gargajiya. To yau kun yi bi babu. In siyasa ma za a komowa, da yawa daga cikinku anya suna da bakin magana? Me za su zuwa su ce ma talaka bawan Allah? Ku diba a sanadiyar abin da kuka yi na game ma Bazoum kai, ku diba halin da kuka jefa ƙasa ciki. Ku diba yadda ake yi ma talakawan da su ne ke kaɗa ƙuri'a, ku diba yadda kuka tagayyarar da rayuwarsu domin tsaro yana ci gaba da taɓarɓarewa. 'Yan kasuwar waɗanda su ne da yawa suka ɗarme muku gindi, suka kawo ku saman kujerar mulki, suka sa dukiyarsu, suka sa arzikinsu, suka ba da rayuwarsu. Talakawa suka kwana da yunwa da ƙishirwa, su shiga lungu su shiga sako. Amma da kuka ci kuka ƙoshi, sai kuka yi abin da ake ce ma jaki sha ruwa kashe yashi. To shi ne 'yan boko suka ce en voulant trop gagner on perd. Wajen nema a yi a ruguba a ci a canye. To yanzu kun yi ɗungurmus aikuwa da hanshi. Ko ku so ko ku kiya, demokaradiyya sai ta komo cikin ƙasar mu ta Nijar. Kuma amana ta kama ku. Saboda waigar ku doka Bazoum ne kuka ci amana, a'a, Nijar ce da 'yan ƙasa gaba ɗaya kuka ci amanarsu. Kuma a ci gaba da alƙunuta, a ci gaba da addu'a. Da mu da ke cewa an aikata ba daidai ba a sha, a komo bisa hanyar gaskiya. Da ku da kuka ɗarme ma ƙarya gindi, da Canin da kwambaganin shi da kowa da kowa. Allah na ganin mu, duk ya san mu, kuma kullum muna roƙon shi ya yarda ya amince ya bayyana gaskiya ga fili ƙarara kowa ya ganin ta, kuma ya ba mu ikon mu yi aiki da ita. Ya bayyana ƙarya tantarwai da ranar ƙiri-ƙiri a ganta.
Kuma ya ba mu ikon mu kyamace ta. Yau wace kumiya ta kai sojojin da suka aiwatar da juyin mulki ta hanyar ku, ku 'yan tarayya el putschistes, el pourris, su komo suna cewa wai talaka su ɗauki makamai, kowa ya ba kanshi kariya da kanshi da kanshi. Menene ake son ƙasar ta zama? To Allah, muna tawassuli da sunanka masu tsarki, ka yarda ka amince ka kawo zaman lahiya da kwanciyar hankali da sa'ida. Ka ƙara bayyana dukkan wani azzalumi da wata azzaluma da wani munafiki da wata munafuka. Bazoum kin da kuke walakantawa kuka game ma kai. Yau halin da ake ciki, duk da bai san abin da duniya take ciki ba, ba shi ya ce a yi gwagwarmaya ba, ba shi ya ce a so shi ba, ba shi ya ce a goyi bayan shi ba, gaskiya ce a haka nan. Isu dibi kuɗin da kake ba da, duk wani mai ɗaga murya sai ka ce a kiro shi ka bashi kuɗi. Waɗannan da ka ba kuɗi da wane da wane da wane da wane cikin garin Yamai, sai Allah ya naɗe ƙasa ta yi su so ka ba, kuma ba za su son ka ba. Mukin ga da ke cewa a sha, mu ne masu son ka, mu ne masu ƙamanarka, saboda muke da kuzarin mu gaya maka gaskiya, lattijo ka aikata ba daidai ba. Su waɗancan kuɗi ne ka ba su suka yi shiru. Amma ai gashi na yanzu sun komo sun fara magana. Ka ji abin da da yawa daga cikinsu suka fara faɗi. Wanda baya son ka baya son ka. Kenan ko a so ko a kiya, farin tuwon nan cikin bakar tukunyan nan ya hito. Ku diba ku gani yadda kuka wargazar da ƙasar. Ƙaƙa da ai mutum ka kunna ma gidanka wuta, sa'an nan ka komo ka ce ma wai mutane su to su kama ma ka kashe. Ba ta yi. Tsakankanin kun ma ta caɓe, kun gama kai da Cani, kun ci amanar Nijar, kun ci amanar Bazoum. To yau Canin ya ce ba maganar transition réussie ba ne, sai kaka. Ba zanga-zanga za ku hitawa ba ku ce wai kuna kyama Union Européenne ko kuna kyama a saki Bazoum da sauransu. Rana a saki Bazoum in ta yi, Allah cewa ne yake kun fa yakun. Wa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Saboda abin da ba ku sani ba, abin da mutane ba su gaya muku, cewa suke ba ku da amana, ku abin kyama ne, a nisance ku, tunda kuka ci amanar dan uwanku Bazoum, kowa ma kun iya cin amanar shi. Dan haka dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Duk wanda aka gama kai da shi aka cuci Nijar, ko ni ko kai ko ke ko ita ko shi ko ku ko mu, Allah na ganin shi ya kuma san shi, kuma muna roƙo ya mana maganin shi. Ai ta alƙunutun, ai ta roƙon Allah, ai ta addu'o'i, mu muna son haka nan, muna jin daɗin haka nan. Masu zage-zage su yi ta zage-zage, masu cin zarafi su yi ta cin zarafi, masu sheri da ƙarya da ƙazafi su yi ta yi. Komin nisan dare gari zai waye.